Boko suna da aiki na su rinka tara jama'a suna wayar da kansu. Ina faɗin haka ne jama'a, lokacin da muka taso muna ƙanana, manya-manyan 'yan bokon anguwanninmu da yankinmu tara mu suke suna fassara mana menene ake nufi da kaza. Ko kun fahimta jama'a? Lokacin da za a yi census, ina cin 1970 ko 1970 menene, lokacin da kiliya za ta koma hannun dama, kun san da mota ma in ka ga sikiyarin mota a hannun dama yake. To lokacin da za a juya ya koma kiliya za ta koma hannun hagu. Da round about da ka gani ga ta nan tafkekiya ta Muciya, da za a tafi Sabon Gari hagu ake bi, in kuma za a ainihin dawo abu dama. Yanzu kuma za a tafi dama ake bi. To da za a yi wannan canjin, wallahi ba na mantawa, sai da aka tara mu a makarantar mu St. Teresa, ga ta nan ita ce President Aminu NEA, sai da suka tara mu suka gaya mana me ake nufi. Haka muka san yan boko. Amma yanzu kowa dan boko kawai yayi karatu ne don ya ci albashi. Ma'ana ilimin ba za ka wayar da kan mutane ba. Kun ga har yanzu mutanenmu ba su san bambanci tsakanin executives da legislatives ba. Menene ake nufi da sanata? Me ake nufi da 'yan House of Assembly? Me ake nufi da 'yan reps? Me ake nufi da commissioner? Me ake nufi da chairman? Me ma'ana kansila? Ba a sani ba. Sai ka ga mutum yana faɗa sanata bai gina musu kwalbati ba. Sanata ba an zaɓe shi don ya gina kwalbati ba ne. Ɗan majalisa bai kawo musu ragunan layya ba. A'a, su 'yan majalisu an zaɓe su ne don su zo su zauna da ku, su ji menene ra'ayoyinku game da wasu abubuwa da suka taso. Su ne national issues. Me ya taso a ƙasa, sai a zo sai a tara mutanen anguwa a wani ɗakin taro, sai ya miƙe ya yi jawabi, ya ce, "Jama'a, ga wata doka da ake so za a je a tabbatar da ita dangane da yaƙi da ta'addanci. Mu kuma mu ne za mu zauna wajen tattaunawa, amma abin da dokar take nufi shine za a yi faɗa ne da masu ɗabi'a kaza, masu ɗabi'a kaza. Mu kuma mu ake so mu tabbatar da dokar da kuma abin da yadda za a yi faɗan. Me za ku ba mu shawara?" Sai wani miƙe ce, "Shin me ake nufi da 'yan ta'adda? Me ake nufi da ta'addanci? To in ka je, ga abin da zaka je ka wakilce mu, ga abin da zaka je, ga abin da zaka ce." Masana daga ciki su bashi a rubuce, shi kuma ya haɗu ya tace. Kai, ba wannan ba, hatta matsaloli personal. Ku rinka kallon tashar NTA, ana sawa "Inside the Senate", "From the House", menene menene, zaka gani. Makon da ya wuce wani ɗan kudu kwangila ya aka riƙe mai kuɗi tsawon shekaru. Sai wani ɗan majalisa ya ɗibi takardun ya ce, "To ga wani mutumi na yawo kwangila, an riƙe mishi kuɗi. Wannan mutum yana riƙe da mutane, yana taimakawa mutane, yanzu komai ya tsaya. Don haka ina neman abokan aiki na ku sa baki gwamnati ta biya shi kuɗin shi." Auren dole wata aka matsa za a yi mata a Benue, ta je ta samu ɗan majalisansu, aka je aka kai magana, aka sa baki. Aikin 'yan majalisu shine mai su je su kare mana ra'ayinmu. Don haka duk wanda za ku aika, sai ku aiki wanda yana iya magana. Can he speak? Can he talk? Wanda yake da articulation of speech, zai iya jawabi, inda turanci ake zai miƙe jawabi, ya yi magana kuma a fahimci me yake nufi, ba ya je dosororo magana da hanci ba, ba ma san me ya faɗi ba ya zauna. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa wani ya fito daga makaranta kwanan nan bai goge da rayuwa ba, ba irin shi za ku tura ba. To haka kansiloli, haka 'yan majalisu na jiha. To sa'an nan menene aikin gwamna da ciyaman da shugaban ƙasa? Duk dole ne mu san waɗannan abubuwan. To amma kun gani, da yake su sun san mu ba mu sani ba, idan suka zo suka lallashe mu, suka ba mu sabulun sallaye, suka jefa wa matan mu atamfa 'yar Ghana, shikenan aka raba. To ba za mu sake ganin su ba sai ya rage zaɓe saura sati 2. To sa'an nan sai su taho. Idan wurin shehin ɗariƙa ne za su taho, sai su sawo majanyi da rawani da carbi, sai su taho, su ce su muridan shi ne. Idan za su wurin ɗan salafiya ne, sai su yanko wando da ƙyar zai wuce gwiwa, A samu wani mai gemu ya wuto gaba. Haka wallahi tallahi 419 ne. Ga su nan sun fara damun mu. Aiki muke jiya nan, muna aikin kwamfutocinmu ne ko shekaran jiya, wannan ya zo ya matsa, wannan ya zo ya matsa, wannan ya zo ya matsa, muka ce a ku tafi, mu aiki muke yi. In zaɓe ya zo garam sai ana jajibere, za mu ce ga inda za a dosa kawai, shi kenan, ku rabu da mu, ba sai kun zo mana ba. Kaga ka duba, sun raina mu. Lokacin zaɓe kowa ya zo mana, yanzu ba kowa ya watse. Shikenan haka ku haka za ku zauna? Don haka ina 'yan boko daga cikinku, ku rinka tashi kuna wayar da kan mutane, ko da a masallatai ne. Masallaci ba sai malami mai Qur'ani da hadisi zai miƙe jawabi ba. Za ka miƙe a matsayinka da ka karanta international relations, a matsayinka da ka karanta business administration ko accounting, ka miƙe ka ce ka tashi ne don kai wa mutanenka jawabi. Me ake nufi da cin bashin manoma? Me ake nufi da kaza? Me ake nufi da allurar rigakafi? Saboda kai masani ne akan haka, ka taimaki mutanenka. Mutanenmu ba sa karanta jarida, mutanenmu ba sa karanta kuma mutanen ba san menene ake ciki ba. Dole ne a wayar musu da kai. Saboda haka 'yan majalisun da suka gane haka, sai janareta guda 30. I pass my neighbor. Dan musulun janareta naira 11,000 sai su siya. Kaga 330,000 kenan. Sai su bi sai su rarraba masallatan juma'an ku, sai a ce ai dan majalisa na aiki, ya so mana janareta. Ayya, an sha da kai. Na'am, ana ba su constituency allowances, za a ba shi miliyan 500 ya je ɗan yi kaza, ya ɗan yi kaza, ya ɗan yi kaza. Amma asalin makasudi ya tafi ne don ya je ya wakilci ra'ayoyinku. Don haka baka jin ra'ayoyin mu musulmi a cikin majalisar, baka jin manufofinmu ana karewa, saboda kowa an riga an firgita shi. Idan ya miƙe magana za a ce yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda. To dole ne wannan salon ya canza. Kuma musulmi dole ne ku fara tunanin wane mataki za ku ɗauka against 2015. Kan ku ya waye, suwaye za su je su wakilce ku, suwaye za ku naɗa waɗanda za su yi muku jagoranci, suwane ne za su je su yi magana a madadinku. Yanzu a ce kamar Zaria da take cike da 'yan boko, a yi ma mutanen Zaria wulaƙancin da aka yi musu yau wata guda da ya wuce ko sati 2, amma lauya ɗaya ne ya fito gidan rediyo ya magana. Lauya ƙwaya ɗaya Bazazzagi shi ya fito. Akwai lauyoyi 100, akwai 1000, akwai uban lauya a Zaria. Professors nawa muke da sunan na law? Duk wani lauyan duniya akwai shi a nan ABU, amma lauya ɗaya ne ya fito ya magana, ya ce su sojojin nan da suke abin da suke yi, ba constitution ne ya samar da su ba? Constitution ne ya samar da su. Suna yin aiki ne under the constitution of the country. To me yasa za su yi abin da bai dace ba? Me yasa ba za a durƙusar da su gaban doka ba? Amma kowa yana jin tsoro ka a ce an yi terminating appointment ɗin shi, kada shi ma gobe su yi mai sharri. Kana tsoron sharri ne, tuni an yi maka, lokaci ne kawai. Wancan da aka yi sharri aka je aka afka wa gidan shi, ya kwana da masaniya za a yi mishi sharri? Saboda haka ku saurara da kyau, dole ne ku rinka magana, lauyoyinmu ku rinka magana. Ga su can a Lagos, duk abin da aka yi musu za su fito, za su yi magana, za su kira taro, za su rubuta, za su je wuri kaza, za su buga waya. Amma mu in ka zauna da shi za ka ji karatu a wurin shi kamar a wutsu-wutsu. Ya iya karatu, ya san sakin layi, ya je samina, ya je kaza. In ka ce to ka fito ka yi magana mana, ranka ya daɗe, mu ma a ji mu. Ha, sai ce a yanayin ne, wallahi tallahi sai a hankali. A'a, to me amfani dan kayan ni ka faɗa mini ni wane ne? Saboda haka lallai ne 'yan bokon mu ku rinka fitowa. Yanzu da asuba ta yi, masallaci nawa ne kaji 'yan Arabiya suna wayar da kai?
Kusan kowane masallaci za ka je ka ji 'yan Arabiya suna wa'azi, suna wayar da kai ne game da ilimin da suke da shi. To 'yan boko kuma ku miƙe. Ba wanda ya hana kai ɗan boko ka ware duk wata rana ka ce da safe in gari ya waye a masallaci kaza a haɗu, a matsayinka na lauya za ka rinka fassara wa mutane yaya tsarin dokokin ƙasar suke. Ba a hana haka a musulunci ba, ba sai wa'azi ba, ba sai Qur'ani da hadisi ba. Ka buɗe constitution ɗin Najeriya ka rinka karanta mutane kana fassara musu don su rinka sanin wasu abubuwa da ake taushe musu haƙƙi, kuma in wani ya faɗa cikin wani abu a tashi a ɗauki mataki a kai. Amma jama'a, kowa ya yi karatu yana jiran ne kawai ya samu aikin gwamnati ya ci cefa ne, shi kenan. Ba haka 'yan boko suke yi ba. Shi yasa mutanen mu gashi nan an ban mu a cikin duhun kai. Ko menene ya zo jama'a, ba mu san kanshi ba, ba mu san kanshi ba, ba mu san me ma'anar shi ba. Yanzu ana cewa constitutional amendment, wai za a tafi gyaran tsarin mulki. Me ake nufi da tsarin mulki? Me ake nufi da constitution? Waɗanda ake turawa za su je su wakilce mu, mun zauna da su? An yi wannan shekara kamar 5 da ta wuce, da na haɗu da wani dattijo nan zai tafi, sai na ce mishi, "Ranka ya daɗe." Ya ce, "Eh, me kuka shirya mana?" Kaza kaza. Sai na koma mota ta, sai na zaro wasu takardu, sai na bashi. Sai ashar wallahi, ya ce, "Ban tan uban nan." Ya ce, "Tabbe can." Ya ce, "To ai wallahi ni to ba ni ban ma san me zai zai kawai ne ya je shi kenan kawai sai yawon ina. A ce an tura ka za a gyara tsarin mulki, za ka wakilci mutanen Zaria a matsayinka na dattijo ɗan boko, sai ka je ka tattaro malaman nan kaf, sai ka je ka tattaro 'yan boko su haɗa su baka shawara, sai ka je kai magana. Amma a'a, an naɗa shi kawai zai zara jikin shi je ya tafi. So bai san al'adu, bai san manufofi, bai san damuwar mutanen shi ba.